Wane ne akan gaskiya a rigimar da ta kaure tsakanin Rarara da Davido? Wata rigima bauɗaɗɗiya ta kaure, inda ake ta ruwan zafafan kalamai a tsakani, wato tsakanin fitaccen mawaƙin Hausa na siyasa da ke arewacin Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, da kuma fitaccen mawaƙin Turanci da ke kudancin Najeriya, wato Davido. Wannan rigima dai ana kallonta a matsayin wata bauɗaɗɗiyar rigima wadda akwai tangarɗa a cikinta, saboda shi Dauda Kahutu Rarara baya magana da harshen Turanci sai dai da Hausa, yayin da shi kuma Davido baya iya magana da harshen Hausa sai dai da harshen Turanci. Wannan dai shi ya sa rigimar ta zama bauɗaɗɗiya, domin kowanne daga cikinsu yana buƙatar tafinta, wato mai fassara masa abin da ɗayan yake faɗa. Rigimar dai tun farko ta ɗauko asali ne akan matsalar tsaro da ta addabi kowa da kowa a duk faɗin Najeriya, musamman saboda yara 'yan makaranta da malamansu da aka sace a kudancin Najeriya, jihar Oyo. Tun daga wannan lokacin ne dai da aka sace 'yan makarantar a kudancin Najeriya, fitaccen mawaƙin wato Davido ya fara aikawa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu zafafan saƙonni, inda Davido ya buƙaci a tabbatar da tsaro a Najeriya, a kuma kawo ƙarshen ta'addanci da satar mutane a duk faɗin ƙasar. Bugu da ƙari, Davido, saboda ya nuna wa duniya fusatarsa da kuma jin haushin da yake ji saboda halin da Najeriya take ciki, musamman na rashin tsaro, ko kuma musamman saboda 'yan makarantar da aka sace a jihar Oyo, sai ya jere hotunan yaran 'yan makarantar a wata riga da aka haɗa masa ta musamman, inda ya amfani da wannan riga a jikinsa a kan dandali, wato a kan stage, a lokacin da aka yi shagali na buɗe wasanni na kofin duniya, wato World Cup. Davido kuma a nufinsa ya yi hakan ne domin ya nuna wa duniya irin halin da Najeriya take ciki, musamman na rashin tsaro da satar yara ƙanana 'yan makaranta. Yanzu duk waɗannan abubuwan sun faru kuma sun wuce, sai dai Dauda Kahutu Rarara ya yi mi'ara koma baya ya dawo da su, inda ya aika wa Davido kakkausan saƙo akan abubuwan da Davido ɗin ya yi, har ta kai abin da Rararan ya faɗa Davido ya gani, sannan maganar Rararan ta yi matuƙar fusata shi, inda ya fito a fusace ya mayar wa Rararan martani. Amma kafin martanin Davido ɗin, bari mu fara jin maganar da Rararan ya yi da ta fusata Davido ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka mai aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai. Dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su? Suka yi mutanen suna hannu.
Sai suka ce bari su yi garkuwa da wayannan ƙananan yaran, in sun an kam to me aka ta za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asaru ne, rikakken ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani. Saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla, abin da ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ma ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je ba America ba ce ƙarshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada ka yada, ba zai yiwu ba. Duk ƙasashen Larabawa wannan haka suke yi. Waya ma in za ka siyan kayyade maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu kawai abin tsaro su suke promoting yan ta'adda. Wani bai aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su riƙa. Su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban mai aka ce babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da ƙasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketers ɗinsu. Ɗan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana 2, ya kwana 10, wasu ma guduwa suke su basu. Amma idan ya posting, shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100,000 ko 500,000, ka ɗauka ka yi posting, saboda haka an gani. Saboda haka wasu manyan 'yan ta'addan za su zo sara a hannun shi, su su ƙara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labari da ake cewa da farfesu da tsire, labarin wuta suke ji. Balan ku shi kanci tsirara. Ni mahaifiyata aka kama. Lokacin da aka kama mahaifiyata, abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ce a kwana 7 kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki maman Rarara. Daga wannan magana da ya, wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun na yaran. Sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu suna ganin kamar ya burge ni ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane followers din shi yawanci sun yada abin. To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abin nisa. Wasu suna ganin hoyi Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma mai aka ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, su ce ya kamata wannan abin a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya bayar, tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoting din yan ta'adda, ku kuke promoting din su. Content creator namu ne aka ce wasu daga cikin ku, dan ba zan ce gaba ɗaya ba, kawai sun koma matsalar tsaro ce me aka ce neman follow ɗinsu, saboda za a ma comment, za a ma liking. Ku daina yaudarar masoyanku da cewa kuna yi dan Allah, kuna yi dan Najeriya, kuma ƙarya kuke yi. Kuna yi ne dan a muku liking, dan a muku comment. Allah ya tsare ni da in yaudar masoyana in ce wai ina yin wannan abun wai dan su, dan Allah, kuma ni ba dan su nake ba, ni ba haka nake yi ba. Ni ina yin wannan abun, duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa. Ra'ayina ra'ayina ne, ra'ayinka ra'ayinka ne. Haka siyasa muke yi. Mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka mai ra'ayinmu, amma tsaro babu siyasa a ciki. Mu cire siyasa. Ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu. Ku ke mai da ƙasa baya, ku ke mai da jami'an tsaro baya, saboda ku ke promoting yan ta'adda. Idan kun daina promoting ɗinsu, jami'an tsaro za su samu dama su da kama su. In kuma kuna promoting, suna ƙara ƙarfi ne, kaso tana ƙara tashi. Wannan abin ne ya faru da ni, na riga na gaya muku. Babu wanda ya ce kar ka je kai ra'ayinka a siyasa, amma dai kar ka mai da ma'aikaci harkar tsaro siyasa. Yanzu mutane kawai kowa in ya ci abinci ya shiga ɗaki ya kunna fanka, kawai sai ka ji ni ba na yi, ni ba na yi. Daman wa ya ce ka yi? Wa ya sa ka? Wa ya ce ka yi wani ko ka kai wani? Kai ka isa ka ce dole wani sai abin da kake so? Ba ka isa ka ce dole ne abin da kake so ba. Ni ma ba isa in ce dole sai kai abin da kake so ba. Duk wanda ya kawo talla ba cewa ya dole ka saya ba. Kana faɗin quality ɗan takararka, ni ma an faɗi nawa. Amma ba za mu ɗauko tsaro mu sashi a siyasa ba. Ni ina magana akan wannan abin da wannan ne aka ce wannan da bidan yayi, wannan dabbacin da ya mana sanadin siyasa, dan kanin uban shi yana takara ne a jam'iyyar Accord. Saboda haka shi kuma Tinubu yana APC. Saboda haka ya zo wannan abin saboda su samu sympathy ko su samu ƙuri'a ko su samu mabiya. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gyara tunaninmu gaba ɗayan mu, hatta ma 'yan siyasan mu daina wannan abin.
Mu daina irin wannan abin na mai aikatawa na siyasantar da tsaro. Yanzu mun haɗa ƙungiya muka tafi majalisa. Wannan ƙungiyar mun haɗa ta akan abu biyu ne. Yawanci mabiyanmu suna cewa ba ma yin magana a harkar tsaro, ba ma yin magana akan abin da ƙasa ke ciki. Ya za ka zo kai magana akan abin da baka sani ba? Dole sai ka nemi sanayya. Muka taho majalisa, muka zo muka ce muna son ganin Abban Bichi. Abba Bichi ya zo ya ce zai zauna da mu, ya ba mu ɗakin baƙi muka zauna. Wasu ma cewa kewa a cikin majalisa ne. Muka zauna a ɗakin baƙi, muka ce abubuwan da muke so ka gaya mana, me ake ciki a ɓangaren kaza, a ɓangaren kaza, musamman da ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren hanyoyi a ayyukan more rayuwa a ɓangaren arewa. Mu wannan za ka gaya mana, saboda mabiyan mu suna tambayar mu ko mun kasa ba su amsa. Akan wannan gaban muka je gurin Abba Bichi. Abba Bichi ce to zai gaya mana abin nan in za a yi, in aka ce in za a kwana ba zai gama ba, amma nan zai gaya mana kaɗan a ciki. Ya gaya mana kaɗan daga ciki. Akwai aikin da ake a Sokoto, akwai wanda ake a Yola, akwai wanda ake a Jigawa. Ya gaya mana inda ake ayyuka, akwai titin kaza duka. Ya ce gasu gasu gasu, waɗannan jeranti ne, yanzu ma in mun tashi mu je mu gani. Ya ce kuma a hidimar tsaro, hidimar tsaro abu ne wanda ba kowa yake shiga ba, kowa yana da limit. Kowa ya je taimaki jami'in, kowa da Allah ya je tambayi jami'an tsaro na kusa da shi. Ko jami'in tsaro akwai limit, kowanne akwai limit din shi. To wannan abin muka je muka yi a majalisa, muna neman labaran da za mu iya ba wa followers ɗinmu na gaskiya, ba na ƙarya ba, ba na irin na yawancin content creator ba, wanda suke haɗa ƙarya da gaskiya su faɗa, su riƙa promoting 'yan ta'adda. Ya ce matsalar tsaro dole sai dai a nemo inda suka san harkar. Muka yi magana da NSA, muka ce ko dai shi ko wakilin shi, muna neman wani information wanda za mu iya bayarwa. Abinda NSA ya gaya mana ba lalle me aka ce, ba lalle ba ne ya faɗa a cikin me aka ce a social media. Amma dai abin da ya gaya mana daga farawa su zuwa yanzu, kacalla kacalla kacalla, wa'inda aka yi maganin su, wa'inda aka kashe a karin batta, wa'inda me aka ce jami'an tsaro sun je kama su suka fara harbi, wasu sun mutu. To wa'inda suka mutu sun fi 800. Ka sarrafa ka challa waɗanda kowa na da rundunar shi, wani 50, wani 100, wani 200, wani ma 500. Irin waɗannan duka waɗannan an yi ajalinsu a wannan gwamnatin. Wannan abin sai an biyo ka gida an gaya maka ana yi tukunna. Kuma kai kila ma ka san informer kuma baka faɗa ba, wani ma ya san informer bai faɗa ba. To wannan labarin muka je muka nemo, mun nema a gurin Abban Bichi, mun nema a gurin NSA. Saboda a nan ne Abban Bichi babu abin da ba za ka samu a gurin shi ba, sai dai hidimar tsaro da ya ce shi ba zai iya ba, sai dai masu abin da ya su faɗa. Wannan sirrin na maganar jami'an tsaro su za su iya faɗa. Saboda haka mutane, da Allah ku riƙa mutane, ku riƙa wa kanku adalci. In za ka kirkira, an ce content creator da ƙwaƙwalwa yake amfani, ya nishaɗantar, ya wayar da kan mutane, ka gane, ya nusar da mutane. Amma da yanzu kun zama kun aje komai, ko abin da kuke ɗauka shine kawai me aka cewa harkar hidimar tsaro, ko kuma in wata yi tsirara, ko kuma in wani da shi da budurwa suna rigima a wannan, shine yake zama trending. Ba abin da kuke iya yi wanda wannan wani abu ne wanda zai zama na nishaɗi ne ko na faɗakarwa ko nishaɗantarwa wanda zai zama shine trending. Kawai yanzu counting me aka ce abin da kuke kawai ya zama shine kawai matsalar tsaro kuke neman followers da ita. Ku nemi followers, ku nemi likes, ku nemi viewers. Wasu ba 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su riƙa promoting 'yan ta'adda saboda a ce gwamnatin Tinubu ba ta yi. Kuma ni yana mamaki wannan abun a siyasa muke yi ba. Shekara 4 baya duk gwamnonin da suke gwamna ba su ba ne gwamnoni. Nan da shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 7, wa'inda suke yanzu ba su ba ne. Kuma yawanci kila ma nes duk ku ne akan kujerun nan. Yan gwagwarmaya da yawa sun shiga gwamnati yanzu, idan ka zo ka ce musu ya ake ciki a cikin wannan hidimar, sai dai su ce maka a yi haƙuri, ba mu san yadda abin nan yake ba. Akwai gwamnan da mun yi magana da shi kafin ya hau gwamna, ya ce in ya hau zai kaza, in ya hau zai kaza. Amma da ya hau gwamna yanzu, idan ka zo ka ce masa wai ya ai kaza da kaza, ya ce da Allah a yi haƙuri, saboda shi bai san zurfin ruwan ba. To matsalar tsaro haka take. Amma ku ƙara tunawa da Davido da waɗanda suke intanet Davido, wannan abin da suka yi halin dabbobi ne. Kuma ba a siyasa da tsaro, ba a siyasa da tsaro. Wanda ya wannan ya zama mahaukaci.
To kamar dai yadda kuka ji, fitaccen mawaƙin siyasar a Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya taɓo ɓangarori da yawa a cikin kalamansa, amma ba inda ya fi yamutsa hazo, ya fi janyo cece-kuce da hayaniya kamar maganar da ya yi a kan Davido. Kuma shi ma abin da ya sa maganar Davido ɗin ta fi yamutsa hazo shi ne saboda tankawar da Davido ɗin ya yi, inda Davido ya kira Rarara da jahili wanda bai san komai ba, bai kuma san abin da yake yi ba, sannan bai san inda yake masa ciwo ba. Haka zalika Davido ya kira Rarara da wanda baya kishin Najeriya, kamar yadda za mu karanto muku wallafar Davido ɗin yanzu. Da farko, Ga wallafar da Davido ya fara yi a matsayin zazzafan martaninsa zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Kuma mun ɗauko wallafar ne kai tsaye daga shafin Davido ɗin na X, wato Twitter, inda ya yi ta cikin harshen Turanci. Amma a taƙaice za mu karanto muku wallafar da harshen Hausa, inda Davido ɗin ya ce, "Aikin banza, duk wani ɗan Najeriya bai kamata ya shiru ya rufe bakinsa ba akan wannan matsalar tsaron da ta addabi kowa da kowa, ta addabi ƙasar baki ɗaya. Sannan duk wani ɗan Najeriya bai kamata ya takura wa wani ya hana shi buɗe baki ya faɗa abin da ke damunsa ba. Nuna son kai, ɗaukaka buƙatar ka ko kuma ɗaukaka buƙatar siyasa. Sannan mutum bai kamata ya dinga saka buƙatunsa sama da buƙatun al'umma ba. Idan kuma kana aikata duk wannan, to ba abu ne da za ka yi alfahari da shi ba. Ka kasance mai kishin ƙasarka. Ka daina ɗaukaka buƙatar siyasa sama da faɗar gaskiya. Sannan ka ji tsoron Allah akan duk abin da kake yi. Kai Dauda Kahutu Rarara." To daga bisani kuma, ko me ya faru me ya faru, ko Davido ɗin ne aka sanar da shi cewa Rarara baya fahimtar yaren Turanci, kwatsam dai Davido ya sake yin sabuwar wallafa, amma a wannan karan ya yi ta ne da harshen Hausa. Ko wani ya bawa ya rubuta masa, ko kuma Google Translate ya tambaya ta fassara masa, wallahu alamu. Ga dai abin da Davido ɗin ya rubuta a karo na biyu. "Da a ce kana da ilimi, da na tsaya na yi magana da kai, amma komai baka sani ba, sakarai kawai." Daga ƙasa kuma, kamar yadda kuke gani, sai Rarara ya ba Davido amsa inda ya ce, "Ka shiga taitayinka." To amma sai dai waɗancan kalamai da Rarara ya yi sun matuƙar fusata da yawa daga 'yan arewacin Najeriya, wanda a ƙasan wallafar Rarara ɗin ma, wato gurin comment, masu zaginsa da tsine masa albarka da masu aibata shi da masu faɗan munanan kalamai a kansa sun fi yawa akan masu yi masa fatan alkhairi.
Rarara ya ce wai abin da Davido ya dabbanci ne. To akwai dabban da ya wuce ku? Akwai daƙiƙan da suka wuce ku ne da kai da yaranka? Ku ana neman dabbobi ma ka same ku ba an gama ba. Ka taɓa yin wani abu dan arewa ta ci gaba ne? Ka taɓa yin wani abu dan ana cutar da mutanen arewa? Me ka taɓa yi? Tun da kan waƙar ka zuwa kan magana, wacce magana ka fito ka taɓa yi kake nuna abin da ake ba daidai ba ne ba? Ko sati ɗaya ba a yi ba ka haɗa taro kake yaban wannan gwamnatin. Duk abin da za ka yi domin Tinubu ya koma kai shikenan, aljihunka shine a gabanka, me za ka samu shine a gabanka. Shi wannan mawaƙi Davido sa'an ka ne ma? An gaya ma ma yana jin yaren ka ne? An gaya ma daƙiƙai ne irin ku? An gaya maka kwakwalwarsa ba ta aiki na irin ku? Ku ne kwakwalwar ku ba ta aiki. Mutumin da ya je a idon duniya ya faɗa abin da yake faruwa a Najeriya shine kuke ganin cewa bai daidai ba, saboda ku daƙiƙai ne, da kai da ire-irenka da yaranka duka kowa jaki ne. Na rantse da Allah ba za ka taɓa san Rarara ba ya ka zama jaki. Duk mai son sa mugun daƙiƙi ne yake son sa, jin waƙarsa kuma ta'addanci ne, saboda bai damu da mutane ba, bai ɗau mutane komai ba, ba abin da ya dame shi. In za a kashe ku, a kashe ku, a kashe ku, ko a jikinsa shi dai kawai a bashi kuɗi ya waƙa. Su kawai tunanin su, komai tunanin su kuɗi ne, komai tunanin su siyasa ne, komai tunanin su waƙa ne. Wai yanzu zargi yake wai akwai kanin baban Davido ya fito takara, wai shi yasa yake haka. Su an gaya ma suna da wannan dabban tunanin na irin naka? Ku ne masu irin wannan daƙiƙan tunanin. Ku tunanin ku ko da yaushe wai siyasa, siyasa, a ba da kuɗi, siyasa, a ba da kuɗi. Komai ne ake idan kuɗi. In an zo maganar ran ɗan adam, ana maganar ran ɗan adam ne dan a tsaya a duba me mafitar ɗan adam, me mafitar ɗan arewa, me ɗan arewa ya amfana. Mutane yunwa, bala'i, rashin lafiya, ba wuta, ba ruwa, ba ilimi, ba komai. Haka ake rayuwa ƙauyuka da garinku nan. Yanzu ka babarka ta kasa zama a garinku, amma wai kana zuwa wai kana wani iyo, wai Davido kake ƙoƙarin jadi. To me amfanin wannan magana taka banda zubarwa da kanka mutunci da fito da jahilcinka fili karara? Jahilin banza, jahilin wofi. Wannan mutumin duk wanda ya so shi mugun daƙiƙi ne. Jakai kawai, jahilai marasa basira wanda suke cutar da mutane. Wani in Allah da Allah ya dora ma bala'in da yake faruwa a Najeriya nan, in Allah ya da Allah ya ka ƙarshen ka kenan. Banzaye, daƙiƙai, jahilai. Har zaka dinga ce wani akwai jahilan da suka wuce ku ne? Jahilai ma irin ku.
Kada wannan saga da Dauda Kahutu Rarara ya kunno ta tsakanin shi da Obio ya kawar da hankulanmu daga kan abubuwan da muke fuskanta. Clearly kowa ya san wannan distraction ne, kuma ya samu abin da yake so. The guy is very smart. Irin energy da muke sanyawa kiraye-kirayen mahukunta su yi abin da ya kamata da wannan iftila'i da ya fada a kanmu saboda sakacin shugabanni. So ake a diverting attention din mutane ya koma zuwa ga zagi da aibata shi ko wani a makamancin haka. And clearly he succeeded. In kwangila ce ta riga an riga ta biya, an samu abin da ake buƙata. Kar mu manta, har gobe, har yanzu da nake wannan magana, Yara 'yan makaranta da malamansu suna hannun 'yan ta'adda na jihar Oyo. Har yanzu da nake wannan maganan, yara 'yan makaranta da malamansu kusan su 42 a jihar Borno su ma suna hannun waɗannan 'yan ta'adda. A ciki akwai ƙananan yara shekara 1, shekara 2, shekara 3. Har yanzu da nake wannan maganan akwai dubunnan ƙananan yara a dajukan Zamfara, Katsina, Sokoto da duk inda wannan iftila'i ya fara. Dubunnan tsofaffi, dubunnan mata, dubunnan mazaje, dubunnan mataye a hannun waɗannan 'yan ta'adda. With all the advanced technology da ake da shi, da duk irin drones da ake da su wanda suke shiga cikin gajimare, ba za ka ji ƙararsu ba, ba za ka gan su ba, za su surveying wuri su tabbatar da abubuwan da ke wuri, amma har yanzu an gaza wato ceto waɗannan kusan sama da wata ɗaya. Akwai wanda za ka ji sun ce sun yi wata 6, wasu shekara a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Kuma waɗannan 'yan ta'adda ba fa aljanu ba ne, mutane ne, suna nan a cikin dajuka, suna zuwa cikin birni, suna mu'amala da mutane. Yau da a ce wani zai faɗi wata kalma akan shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu makamancin haka, wallahi ka tafi ƙurgumin ƙauyen ku ka ɓoye, wallahi ko ƙasa ka shiga sai sun biyo ka, sun tono ƙasan nan, sun kamo ka, sun maka ɗaukan amarya. Amma 'yan ta'adda ko kaɗan. Saboda haka wannan faɗuwa ce, wannan cin amana ne. Duk privileges da shugabanni suke mora, tun daga kan shugaban ƙasa, an mashi 19 ta arziki, gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, da su da inda suke zaune, da abincin da suke sha, suke ci, da abinci da suke sha, da ilimin 'ya'yansu, da lafiyar 'ya'yansu, da komai, Najeriya, arzikin Najeriya ke tafiyar da su. Amma in return me suka yi wa Najeriya da 'yan Najeriya? Ba komai. Wannan shi ake cewa wato butulci the highest level. Saboda haka al'umma, kar a manta, in ga yi magana akan wannan sagan da yake faruwa, kar a manta wannan abin yana faruwa. Ka ɗauka ɗanka ɗan shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 yana hannun wa'annan azzaluman a cikin dajujjuka. Ka ɗauka matarka, ƙanwarka, yayarka, mahaifiyarka, ‘yar uwarka tana ɗaya daga cikin wa'anda wannan abin ya faɗawa. Na tabbata hankalinka ba zai kau daga wannan iftila'i da ya same ka ba, ka koma maganar wannan wato saga da Dauda Kahutu Rarara ya kunno ta tsakanin shi da Obiyo. Muna fatan Allah Ta'ala ya bamu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Duk wanda yake da hannu a wannan masifa da kuma wanda haƙƙinsa ne ya kare rayukan al'umma ya kunnan uwar shegu, Allah kai mana maganinsa. Allah ka bamu shugabanni na gari.